بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Za mu ɗora karatun littafin Mukhtarul Ahadith Annabawiyya na Sheikh Ahmad bin Ibrahim bin Mustapha Al-Hashimi daga inda muka kwana a baya, fata Maula Subhanahu wa Ta'ala ya mana muwafaka. Za mu tashi kan hadithi mai lamba 347. Qala sallallahu alaihi wa alihi sahbihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sahbihi wa sallam ya ce, in istata'tum an tukthiru min al-istighfar, idan kun sami iko ku yawaita istighfari, faf'alu, to ku aikata. In dai da yanda za a yi kaɗan tara shi da auki istighfari, kakka je da shi ramai ramai ranar lahira, ka je da shi dankam jinkim. To in dai da yanda za ka yi, to kai shine in istata'tum, idan kun sami iko, an tukthiru min al-istighfar, ku yawaita istighfari, faf'alu, ku aikata. Ka sami iko, na sami iko, kin sami iko, kun sami iko, sun sami iko, kowa na da iko. In dai ba zarar ranka aka yi ba, duk mai rai yana da dama istighfari da auki. Wani hadithi ma'aikin Allah na cewa farin ciki ya tabbata ga wanda ya sami istighfari mai yawa a cikin littafinsa. Fa innahu laysa shay'un anjaha inda Allah, domin babu wani abu mafi ba da nasara a wurin Allah ta'ala maɗaukakin sarki, wala ahabba ilaihi, babu wani abu mafi soyuwa zuwa gare shi, minhu, fiye da istighfari. Allah, jama'a, mu dage istighfari. Ba za mu iya ba da haƙƙin Maula Subhanahu wataala ba, mu cika gejin haƙƙinsa ba za mu iya ba, sai manzo. Da haka mu haɗa da neman yafiya da afwa. Rawahul Hakim. In shi'tum, idan kun so, an ba'atukum, in ba ku labari, ma awwalu ma yaqulu Allah ta'ala lil mu'minin, abinda Allah maɗaukakin sarki, ma awwalu ma yaqulu Allah ta'ala lil mu'minin, farkon abinda Allah maɗaukakin sarki zai faɗa ga mu'minai yawmal qiyama, ranar alkiyama, da an haɗu da Allah, abinda zai fara faɗi. In kuna so zan ba ku labari, in ji ma'aikin Allah. Wa ma awwalu ma yaquluna lahu, da abinda shine farkon abinda za su faɗa gare shi. In faɗa muku farkon abinda Allah zai ce wa bayansa muminai a gidan aljanna, in faɗa muku farkon abinda su kuma za su fara faɗa masa. In kuna so zan ba ku wannan labarin. Muna so ya Rasulullah sallallahu alaika wa alika wa sahabika wa sallam. Fa inna Allah ta'ala yaqulu lil mu'minin, haƙiƙa Allah madaukakin sarki zai faɗa wa mu'minai, Allah ya sa muna ce, hal ahbabtum liqa'i, shin kun so wannan haɗuwar tawa? Fa yaquluna na'am ya rabbana, sai su ce ƙwarai ko iya ubangijinmu. Fa yaqulu lima, sai ya ce to dan me, ma'ana dan me kuka yarda ko kuka so wannan haɗuwar da nai da ku, ko kuka so wannan haɗuwar da kuka yi da ni? Fa yaquluna, sai su ce, Allah sa muna cikin, rajauna afwaka, mun yi kwaɗayin afwaka, wa maghfirataka, da gafiraka da gafaraka. Fa yaqul, sai Allah ya ce, qad awjabtu lakum afwi wa maghfirati, hakika na wajabta muku afuwata, ma'ana rangwame na, wa maghfirati, da gafarata, ba ranar fidda su daga gare ku. Allah ka samu na cikin. Rawahu Tabarani. Inna ahsanal hadithi kitabullah, hakika mafi kyan zance zancen a littafin Allah. Duk wani zance da aka rubuta shi a cikin wani littafi, to bai kai kyan littafin Allah ba, Alƙur'ani. Shine inna ahsanal hadith, hakika mafi kyan zance, kitabullah, littafin Allah Alƙur'ani. Babu wani littafi da za a ce ya kai Alƙur'ani, ballantana ya fi shi, babu shi, ba a taɓa yin shi ba kuma ba za a yi ba. Yanda mai littafin ba a taɓa irin shi ba, ba za a taɓa wanda ya kai shi ba, ba za a yi wanda ya fi shi ba. Sai da na Rasulullah, haka littafinsa. Ko mai karasa, inda kana da Alƙur'ani, uwa uba kana aiki da shi, ko mai karasa kai ke da komai. Mutum ko me yake da shi, in dai bai da Alƙur'ani, Ka sha gaban shi, ka haɗiye shi kowaye. Yawwa. Allah ka tabbatar mana da Alƙur'ani a kirazanmu, ka yassare mana, ka yi mana baiwa, ka yi mana falalar yin aiki da shi, ka yi mana gafara abin da muka gaza, ya Rabbi ya Rahman. Wa ahsanal hadi hadiyu Muhammadin, mafi kyan hanya alhadiyu at-tariqa, at-tariqatu. An fahimta ko? Akwai kuma alhadiyu na ma yuhda ila al-haram min adh-dhaba'ih ko? Akwai hadaya da ake mikawa zuwa ga harami na yanke-yanke ko? To a nan alhadiyu at-tariqatu. Hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sharral umur, mafi sharrin al'amura, muhdathatuha, ƙirƙirarrunsu, abin da aka ƙirƙira. Ƙur'ani bai san da zaman shi ba, sunnar Sayyidina Rasulullahi ba ta san da zaman shi ba. In aka bi abun, aka bi abun bai da alaƙa da Alƙur'ani, bai da alaƙa da sunna, to mafi sharrin al'amura kenan. Wa inna ma tu'aduna la'atin. Yanzu kamar mas'alar maulidi da ake ta magana, duk da dai alhamdulillahi kan al'umma na ta ƙara washewa, fahimta na ta ƙaruwa ga shehunnai da malamai, ko ba haka ba? Amma in ka ɗauki mas'alar maulidi ka tsefe ta ɗaya bayan ɗaya, baje ta a faifai, za ka ga babu wani abu wanda Alkur'ani bai umarni da shi ba a ciki duka. Haka sunnar ma duka. Farko a kira jama'a na unguwa a yi shawara, wa shawirhum fil amr, ko me ra'ayinka, me ra'ayinka, me ra'ayinka, ina ga rana kaza a yi nemo kaza, tiya kaza a yi waye, wane ya fi mu sarari, a je zai ba da kaza. In aka yi masa magana, har dai a yi matsaya mai kyau, a dafa abinci a ranar maulidi, a rarraba wa miskinai, jin daɗin zuwan wata ko ranar da aka haifi Sayyidina Rasulullah, a yanka nama, a yi ɗinkuna, ana murna, ana jin daɗi, a yi addu'o'i kafin a fara jawabai, a yi ƙur'ani, a yi hadithi, a yi fiƙihu, a yi sira, a faɗi yaƙin Uhudu, Badar, Hunain, zuwa ƙarshe, a faɗi falalar sahabbai, a faɗi falala da girman 'ya'yan Sayyidina Rasulullah, a ja ayoyin ƙur'ani, a fasa, a yi wa'azi, a tsoratas, a yi ma jama'a kuma albishara, duk a matsayin murna da dawowar lokacin haihuwar fiyayyen halitta. Wallahi sai dai san rai, babu wani abu mummuna a ciki, sai dai in an ƙirƙire shi mummunan daga baya an yaɓa. Ai ya fahimta mu, wallahu ta'ala a'ala wa alam. Wa inna ma tu'aduna la'atin, haƙiƙa abin da aka yi muku alƙawari wallahi mai zuwa ne. As-sa'a, tashin alƙiyama kenan. Inna sa'ata atiyatun la raiba fiha, mai zuwa ce babu shakku a cikinta. Kowa dai ta tattali, ya ta shiri, ya ta isti'dadi. Wa ma antum bi mu'jizin, ku ba masu tsere ma Ubangiji ba ne ba. Kiyama ta zo ku faske, ku ce kai ban zuwa wurin nan da mushkila, wane kai. Rawahul Bukhari. Inna Allah ta'ala kataba al-ihsan, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki kataba al-ihsan, ya wajabta kyautatawa ala kulli shay'in. Kataba ay wajaba ko a farada ko ya farlanta, ƙwarai kawai shine ma'anar kataba. Kataba al-ihsan, ya wajabta kyautatawa ala kulli shay'in, akan kowane abu. Fa idza qataltum, idan za ku yi kisa, ƙwaro ne, maciji ne, wani abu mai cutarwa ne, kunama ce, to ka ai kisan da zai dinga shan wahala kafin ya mutu, ai mai faf ɗaya, ko ba haka ba? Haka wajen yaƙi ne, Allah ya ba ku sa'ar kafiri ko kafirai, ka yi musu kisan wulaƙanci, ai musu faf ɗaya, rai ne. Fa ahsinul qitlata, ku kyautata kisa. Wa idza dhabhtum, idan za ku yanka, fa ahsinu dhibhata ko fa ahsinu dhabhata, ku kyautata yanka. Fa ahsinu dhabhata, ku kyautata yanka. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa abin yankansa. Wal yurih dhabihatahu, ya hutar da abin yankansa.
Abin yankansa na farko, shafra, aska ko wuka. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa wukarsa. Wal yurih dhabihatahu, ya hutar da abin yankansa. Akuya ce, kaza ce, saniya ce, abin yanka ce. Abin yanka, aska ce, reza ce, adda ce, abin yanka ce. Rawahu Muslim. Inna min akbaril kaba'ir, haƙiƙa yana daga mafi girman kaba'irai, an yal'ana rajulu walidaihi, mutum ya la'anci mahaifansa. Ƙila, sai aka ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa kaifa yal'anu rajulu walidaihi, ta yaya mutum zai la'anci mahaifansa? Qala, sai ma'aikin Allah ya ce, yasubbu rajulu abar rajuli, mutum ya zagi uban mutum. Subhanallah. Fa yasubbu abahu wa yasubbu ummahu, sai ya zagi babansa, ya zagi innasa. Rawahul Bukhari. In ka zagi mutum, ka zagan mai uwa ko uba, to ka tsine manaka ne albarka, ka kwashe musu albarka baka sani ba. Ƙwarai. Rawahul Bukhari. Inna sharran nasi manzilatan inda Allah, hakika mafi sharrin mutane matsayi a wurin Allah, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, man tarakahu nas, wanda mutane suka rabu da shi, ittiqa'a fuhshihi, domin kiyayar mugun aikinsa. Kowa ya rabu da shi saboda kai ya masa kasassaɓa, yawwa, bai lamunci mugun halinsa ba. Kowa ya rabu da shi ne don ya zauna lafiya, don yanzu yanzu nan ya kai ka ya baro. Inna Allah ta'ala, to irin wannan mutumi a wurin Allah babu wanda ya kai shi mummunan masauki da mummunan matsayi. Ka zama wanda ake fuskanta, ake kawo jiki zuwa gare shi, kowa na haba haba da ba wanda za a dinga ɗarɗar da shi ba, ana kaffa kaffa. Inna Allah ta'ala huwa salam, hakika Allah madaukakin sarki shine assalam. Fa idza qa'ada ahadukum fi salah, idan ɗayan ku ya zauna a cikin sallah, falyaqul, sai ya ce, attahiyyatu lillah, gaishe gaishe sun tabbata ga Allah, wa salawatu, da salatoci, wa tayyibatu, da tsarkakan kalmomi. Assalamu alaika, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahamar Allah da albarkatansa. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata gare mu, ala ibadillahi salihin, da sauran bayan Allah salihai. Fa innakum, haƙiƙa ku, idza qultumuha, idan kuka faɗe ta, ma'ana kuka yi wannan tahiyya kenan ko, shine idza qultumuha, idan kuka faɗe ta, asabat kullu abdin salihin fis sama'i wal ardi, ta shafi dukkan wani bawa managarci a cikin sama ko ƙasa. Da aka ce wa ala ibadillahi salihin, da sauran bayan Allah salihai, to duk inda wani salihi yake, wannan addu'a taka, tahiyar da kai a sallah ta taɓa shi ko ta taɓa ta in mace ce. Haka sallah ba ta da gami. Ƙololuwar abin da za ka yi ka gana da Allah kenan, kuma ƙololuwar abin da za ka yi alkhairin kai ya shafi kowa, addu'ar ka ta taɓa kowa, kuma a wuri mafi tsada a cikin sallah. Ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan, ina shaida cewa Annabi Muhammad, abduhu wa rasuluhu, bawansa ne, manzansa ne. Thumma liyatakhayyar min almas'alati ma sha, sannan sai ya zaɓi abin da yake so na roƙo. Bayan ka gama ma Allah kirari, kai ma bayansa fata na alkhairi, ka kaɗaita shi, ka shaida kaɗaitarsa, ka shaida manzancin manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya ka faɗi kuma wani abu a bayan wa'annan kalmomi da kake so na duniya ko na lahira. Rawahul Bukhari wa Muslim an Ibn Mas'ud. To nan muka zo ƙarshen wannan shafi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah za mu tashi kan hadisi mai.